إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. أما بعد، يا مسلمين، السلام عليكم. Yau Alhamis 22 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana 1444 daidai. A yau za mu ci gaba da ganin kusa da su a wannan masallaci mai albarka da ke Prince Princess Estate da ke nan garin Abuja. Idan ba manta ba, muna suratul Baqara, mun karanta ayar nan doguwa wacce kowace aya tsawo a cikin Alƙur'ani karanta ayar dai, wato ta yi bayani akan bashi, yadda ya kamata a yi bashi. Allah tabaraka ta'ala yana son idan muka yi bashi zai kai wani lokaci mai tsawo to mu rubuta. Da suka ce ba wajibi ba ne rubuta. Wanda ya iya rubutu ya rubutu, wanda kuma bai iya rubutu ba ya sa wani ya yi masa imla'i, ya masa shika. Amma wanda duk aka ce ya rubuta bai zama zuwa amintacce ne tsoron Allah, kar ya ƙari, kar ya rage. Wanda yana nuna halaccin cin bashi, musamman bashi mai dogon zango, babu komai. Sa muke ta kwamaitar da juna akan cewa bankunan mu na musulunci da suke ƙasar nan suna ba da bashi ga wanda ba ruwa kuma mai dogon zango. Yana da kyau mu riƙa zuwa muna yadda suna tambayoyi da shi da za a ci gidan da ci. Allah ya samu dace. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda mu tsaya, aya ta 283, da Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa in kuntum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Na'am. In kuntum ala idan kuma kuna halin tafiya ne, an ce ku rubuta bashi. Dole kuna gida, kuna da littattafai, kuna da ainihin alƙalamin rubutu, kuma ga shaidu, ga kowa da komai. Ba mai idan halin tafiya kuke ba, matafiya, wadan tajidu katib, kuma ba ku samu wanda zai rubuta muku, babu lauya. Saboda haka ne ya ku ya ku ne, ya za ku yi wannan bashin mai dogon zango? Allah tabaraka ta'ala ya ce farihanun maqbuda, babu laifi idan kuka ba da jingina. Kuna iya ba da wani abu a madadin kuɗin, ran da kuka mai da kuɗin sai a ba ku wancan. An fahimci wannan? Jingina ita ce mutum ya ɗauki wani abu, wata kadara tashi mai amfani, mai daraja, sai ya karɓi kuɗi ko wani abu kuɗi a hannun wani wanda bai kai kuɗin kadarar ba. Misali, ina da mota, motar nan miliyan 3 take ko miliyan 4, amma kuma ina son rancen miliyan 2, Sai na ba shi takardun motar da shi, idan da na dawo da miliyan 2 sai na. Amma idan kuɗin kadarar ba ta kai, bai kai ainihin kuɗin da zan ranta ba, ai kamar siyarwa ne, sai dai in mai shi. Da ko da ma ne yau da motar na miliyan 2.5, sai na karɓi miliyan 2.5 na sayar ne. Idan na karɓi kuɗin da bai kai wannan, shi zai sa in shopping, in maza maza in mai da kuɗin da na ranta don karɓi kadara. A gani ko? Eh, kamar nan kasa kasa sai ki ba da zannuwan sallar ki jingina. Shi kenan sai ki ce idan na dawo da wannan 20,000 ɗin zan karɓi zannuwan sallah nan da kwana 7, sati guda. Saboda haka ne sai ki maza maza ki ga kin samu 20,000 ne karɓi zannuwan sallah ki kai wa tela ne. Amma idan kuɗin zannuwan sallah misali 100,000 ne, shi kenan sai kin karɓi rancen 100,000. Cewa ko kin samu 100,000 kina iya zuwa ki sayo wani zannuwa. To ashe rance idan mutum zai ba da jingina, to zai ba da jingina ya karɓi kuɗi wanda bai kai yawan darajar kadara ba. Amma kuma abin da mutum zai riƙa tunanin cewa bai kamata ba kadara ta hannun wani ba, ya kamata to jingina ne. Da sharaɗi ne bai zama shi wanda aka ba jingina ya karɓi kayan jingina. Shi sa Allah ya ce farihanun maqbuda, jingina da aka karɓa. Ba za a ce ka ga wannan gidan eh na wani, saboda haka nan na ban maka shi jingina, amma kuma ba ni kaza. Shi kuma bai da hanyar da zai mallaki gidan, ba access ba, kuma mutanen da ke ciki ba zai iya fitar da su ba. Ba akwai matsala irin wannan. An fahimci wannan? Duk abin da za a baki jingina karɓi kuɗi, sai kin karɓi kayan jingina, kin mallaki kayan jingina, kin riƙe a hannun ki, tabbatar cewa yanzu yana cikin mallakin ki, shi ne aka ba da jingina. Amma wanda ya ba da jingina kuma ya riƙe kayan jingina, an ce ba 100,000, da ina da talabijin ainihin zan kawo miki, sai kika bar 100,000 kuma ban kawo miki talabijin. Har ba jingina ba. Ko da talabijin 500,000 ko 600 ake sai da shi, bai zama jingina, sai kin karɓi talabijin a hannun ki, sannan ki ba da 100,000, sai ki ce to ka ga talabijin ɗin nan darajar sa 500,000 ko 600, amma ga 100,000 na baka a matsayin jingina, ran da ka dawo da 100,000 sai ka fitar. An fahimci wannan? So ba a yi wayo a ce na ba jinginar talabijin amma ko ba a talabijin. Farihanu maqbuda. Sharadi na gaba, idan aka ba mutum jingina, ba fa an ba shi lasisi akan cewa ya je ya amfani da abun ba ne. In na ba ki jinginar mota ta, ba ci aka yi ko shi kenan ki ta shiga kina yawo a cikin gari ba, ko kuma ki talauta mata kaya ko ta haya ta. Ba wanda ya shafa aikin motar za ki yi, sai ran da na kawo miki kuɗi na sai ki karɓi, sai ki karɓi mota, kuɗi sai ki karɓi mota. Ba wanda ya ce ki ta yawo da motar kina zuwa gidajen ƙawaye, kina zuwa buki wasu na aka sace motar kuma ki ce wallahi tsautsayi. A nan tsautsayi ba zai hau kan mai kaya ba, ya hau kan ne, ciwo ne kawai zai yi wani. An fahimci wannan? Sa'annan malamai suke cewa amma idan kayan jingina abu ne wanda yake nan ajiye shi ba amfani da shi ba, lalacewa yake, to a nan wajen mutum zai iya kamar doki. Shi doki yana da matsala. In ana sa a ɓata doki, a lalata shi, a ɗauke shi wajen ɗaya kawai ana ba shi, sai ya ƙiba, shi kenan sai ya zama ya lalace. Sai an dawo an yi training shi sabo. To duk wanda ya ba da jinginar doki, malamai suka ce ya riƙa hawa yana zagayawa, don saboda wannan hawan da ake da doki yana tafiya nan kamar exercise. Ba zai yi ba ya kitse shi kenan ya zama laka duk da ake tafiya da shi yana haki. An fahimci wannan? Shi kaɗai ne, amma sauran kamar gida, gida kuɗin haya ba naki ba ne, ko da gidan an ba ki takardun gidan haya, nan ne gida ne na asali. An fahimci wannan? Mota, ko da an ba ki takardun mota da motar da ki, ba a ce ki riƙa shiga kina yawo ba, balantana ki riƙa ɗaukar fasinja ko ana yi haya ko kuma wani abu.
Tunda in an ajiye su ba abin da zai faru da su. Amma sharadi na farko shi ne da manzo an karɓa kayan jingina, farihanun maqbuda. Sai Allah ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan, idan wasu suka amince da wasu, wato wasu suka yarda da wasu akan cewa eh to na ba ka wannan, kawo kaza, ko kuma ba ka kaza, kayan jingina ainihin tunda muna tare, tafiya ake yi, halin matafiya ne. Saboda haka nan in duk wanda ya amince ma wani daga ciki akan wani sharadi na shi bai cika ba, falyu'addi alladhi tumina amanatahu. Idan wanda zai ba da kayan jingina sai bai bayar complete ba, amma saboda babu koki, in dai akwai aminci da amana, ko kuma kuɗin da ga kayan jingina ya bayar amma kuɗin bai cika ba, an kai za a cika mashi yadda aka yi masa alƙawari, kenan babu ko mutum da ana tare biya ne. To waɗansu sharuɗan akan ɗan yi sauƙi a kansu saboda ba zama gida ne, halin tafiya ne. Idan kuma ana tafiya ana tare ne, saboda haka nan akwai wasu abubuwa da shari'a take ɗan kauda. Kamar shi ne cewa Allah tabaraka ta'ala yana cewa idan ainihin kasuwanci ne, tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum, da kuke da kuke wannan ga shago wannan makwabta ne. Allah tabaraka ta'ala ce laysa alaikum junahun, sai mun za a rubuta ba ne 2,000 da Allah ta rubuta sa da kwastoma ba zai ce ga littafin rubuta kai da wani za ka fi 2,000 rana kaza za ka ba kwastoma a wajen Alhaji wani, ga shaida wani, wani zo kai shaida sa hannu, kwastoma sai ya tafi. To irin wannan Allah tabaraka ta'ala ce babu laifi idan ba ku rubuta. To kamar yadda haka ne ga shi halin tafiya ake yi, idan akwai wani sharadi da bai cika ba amma ana tare kuma akwai aminci amana, Allah tabaraka ta'ala ce to lallai waɗanda aka bai wa amanan nan to su cika amanan nan, wa yattaqillaha rabbahu, kuma ya tsoron Allah kada ya aminci ɗaya. Wala taktumu shahada, shaidu kuma idan aka kira su kar wanda ya koye shaida, duk da yake ba a rubuta ba, amma ai hala ba ku kaɗai da kuke tafiya wani ku biyu, akwai wani ko wasu wannan su shaida, eh lallai mun shaida, eh na shaida. To kar wanda ya koye shaida idan an buƙaci, wato kenan idan dalili ya sa an je gaban alƙali, amma ba a samu zuwa wajen alƙali shi kenan ba buƙatar wani. Amma in dalili ya sa rigima ta sa an je gaban alƙali, duk wanda yake wajen aka yi wannan cinikin ko wannan jinginar, lallai ji tsoron Allah ya ba ka shaida kamar yadda take. Allah ce wa man yaktumha, duk wanda ya koye shaida, fa innahu athimun, wanda zuciyar shi na da zunubi. Ita zuciya ita ce jagorar jikin ɗan adam. Shi sa Allah tabaraka ta'ala ya mace zuciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil jasadi mudghah, a jikin ɗan adam akwai wata tsoka, in ta yi kyau sauran jiki ma ya yi kyau, in ta ɓaci sauran jiki ma ya ɓaci. Sai ce ala wa hiyal qalb, saurara, zuciya ce. Zuciyar mutum in tana da kyau to sauran jikin mutum ma zai yi kyau, in ta ɓaci to sauran jikin mutum ma zai ɓaci, zai zama to yana da mugun hali, mugun hali da ɓoye gaskiya. Bisa Allah mace zuciya. Wasu malamai suna cewa za a iya da shi na kowace gabar ɗan adam, wato wani tsari ne na likitanci, doctors, medical doctors suna yin ainihin transplantation, ɗauko gaba daga jikin wani mutum kuma cikin ikon Allah sai ga gabar ta yi. Misali a ɗauko ƙoda, to ƙodar wani, musan mutum ɗan adam yana da ƙoda guda biyu, sai a ɗauko ɗaya daga jikin wata, kamar a ce a ɗauko ƙodar uwa, sai a ɗauko ƙodar ƴa, a cire a fede ƴa ba a ciro ƙodar ta, sai a dasa wa uwarta don kan uwar ta mutu. Ita ƙodar ta guda biyu duk sun daina aiki. Ana yin haka, an fahimci wannan, Ana yin haka. Sai malamai suke cewa a iya yin dashen kowace gaba in zai yiwu, amma ban da zuciya. Sai suka ce abin da ya sa, saboda zuciya ita ce mutum, ita ce jagorar duk gaɓuɓɓan jikin mutum. Idan mutumin kirki ne, ana fatan ya zama wanda za a sa wa zuciya yana iya zama zuwa mutumin kirki ko mai sauƙin hali wanda yake bai da fitina, baya mai sanyi sanyi, a ce ka cika sanyi sanyi. Amma haka rashin sa ƙaton ɓarawo ne aka dasa mutumin kirki, to ba ya sa abu zai yi mugun hali, ta zafin rai, ya ta faɗa da mutane, duk abin da ya gani ya riƙa tunani ya je ya sa shi, zuciyar shi tana riya mashi mugun abu. Shi wannan ana cikin nufin sani wannan ra'ayi ne na wasu daga cikin ba suna ganin cewa a iya yin dashen kowane abu amma ban da zuciya, saboda wancan hadisin da manzo yake cewa a cikin jiki akwai wata tsoka, in ta yi kyau jikin ya yi kyau gaba ɗayansa, in ta ɓaci jikin ya ɓaci. Ya ce ku saurara, zuciya ce, zuciya ce. Amma dai zuciya na da tasiri mai girma ga ayyukan ɗan adam. Shi sa mu yi ƙoƙari mu tarbiyyar zuciyar mu akan ayyukan Allah. Tabaraka ta'ala ya cewa wallahu bima ta'maluna alim. Allah yana sane da abin da kuke aikata. Ko da ya ce a rubuta bashi, ko da ya ce a kafa shaidu, ko da ya ce a ba da jingina kuma a kafa shaidu, Allah tabaraka ta'ala ya fi kowa sani, saboda amfanin mu ne mu. Ana koya mana yin za mu yi zamantakewa ya mu. An bai shi wannan. Ashe idan mutum yana da dukiya mai yawa mai amfani, wani yana son ya ara ko kuma za a ba wani jingina, to a kafa shaidu saboda gudun gardama da jayayya. An fahimci wannan? Ko kuma saboda gudun mutuwa, idan wani ya mutu daga cikin magada sai su zo su jayayya, ƙarya ke yi idan an ga babansa ya rasu, shi sa ake cewa wannan motar ai ba tashi. Amma akwai shaidu ba, babban kuma hujja akwai rubutu, an rubuta shi ne. Shi Allah ya san wanda ke da dukiya, ya san, yana son kawai sanar da mu ne, shi sa ya ce ga hanyar da za mu bi don mu sani. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce lillahi ma fi samawati
لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Na'am, sura ta zo ƙarshe. Allah ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Allah ke da duk abin da ke sama da saman kanta, da duk abin da ke ƙasa da ƙasar kanta, duk na Allah. Ma'ana kalma ɗaya da malaman tauhidi suke cewa duk abin da ba Allah ba to halittar Allah. In dai ba Allah ba ne, to duk abin da aka ambace shi halittar Allah, Allah ne ya halicce shi. In dai baki ce Allah, to duk abin da zaki faɗa Allah ne ya halicci wannan. Mutane ne, aljanu ne, mala'iku ne, tsuntsaye ne, dabbobi ne, tsire-tsire ne, da sauran duk abin da mutum zai iya yi. Kuma Allah ya mallaki kowa da kowa. Tunda Allah ya mallaka, kaga ƙaryar masu cewa Allah yana da ɗa. Don mulki ya nuna ya fi ƙarfin haihuwa. Na mallaki komai, to ko bayan da za a yi daga cikin bayina da na mallaka kuma ɗaya zama ɗa. An fahimci wannan? Shi ɗa ba bawa ba ne, ba a mallaka shi, haihuwar shi ake yi. Wanda yana nuna cewa domin da Allah ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yalid wa lam yulad. Shi kuma ƙaryar waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa, Allah ba shi da ɗa. Man da taɓa sahibatan mata ballantana. An fahimci wannan? So wannan laifi ne ma da kadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru an da'u lir-rahman.
Sama ta kusa ta kikkece, ƙasa ta watse, saboda mai Allah duka da ƙasar kanta. Lillahi, duk na Allah ne, mulkin Allah ne. Ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da yake sama. An ce ma dan abin jari akan man, man masu hankali ke ma sun fi yawa, shi sa aka rinjaye da kalmar ma akan man. An bai ci wannan? Duk abin da ke sama, mai hankali da mara hankali, duk Allah Tabaraka wa ta'ala ne halicce har da sama. Wa ma fil ardi, duk abin da ke ƙasa da ƙasar kan da duk Allah Tabaraka wa ta'ala ne halicce. Allah ne sai ce wa in tubu ma fi anfusikum, idan kuka bayyana da imanin da ke cikin zukatan, kuka bayyana da koma menene a cikin zuciyarku, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Duk abin da kika bayyana da shi ya sani. Aw tukhfuhu, ko kuma kuka ɓoye, kin ɓoye can cikin zuciyar ki, Allah ya sani. Shi ya san abin da kuka yi a fili, kuma ya san abin da kuke ɓoyewa a zuciyar. Shi sa gara ku yi tunanin alkhairi domin Allah ya sani. Ba abin da za ku yi Allah bai sani ba, abin da za ku yi tunanin shi Allah bai sani. Allah ya san sirrin ku, ya san bayyanan ku. Rika tunani mai kyau. An bai wannan? Za a yi cewa ɗayan ku zai riƙa ainihin kirda don aikin alkhairi har sai an rubuta shi daga cikin bayan Allah masu. In ko ɗayan ku yana kirda don, wato yana tunani ne mugun abu, yana yin haka bai gushe ba a haka nan, Allah zai rubuta shi daga cikin masu. Allah ya san abin da ke zuciyar, ko da mala'iku ba su sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar kiyama zai cewa Allah zai cewa mala'ika ya wakilta ya rubuta ayyukan bayi, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yace bawa na baka rubuta, ya ce kai mala'ika, baka rubuta wa bawa na ladar kaza. Sai shi Allah, ban ga ya aikata ba, kuma ban ji ya furta. Shi kenan, iya abin da ka bayyana shi ne mala'ika yake sani. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce a'a, bawa na ya yi niyyar yi kaza, bai samu damar yi ba, to ni kuma na rubuta mishi ladar wannan niyyar. Allah Tabaraka wa ta'ala wala yadhlimu rabbuka, Ubangiji ka baya zalunta kai. A ce kika yi mummunan niyya, amma sai kika ji tsoron Allah, sai kika bari, manzo Allah shi za a rubuta miki lada. Ba fa zalili ba, lada. Niyya kuma cikin zuciya, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya sani. Idan kika yi kyaukyawar niyya, za ki yi niyyar yin abu, sai uzuri, larura sai ta hana ki aiwatarwa, ba ki samu dama ki yi ba, amma ki yi niyyar yin aikin alkhairi, duk da haka Allah zai rubuta miki lada. Idan kika yi niyyar kyakkyawan abu, kika samu damar aikata, Allah zai rubuta miki lada 10. Sau 10 za a rubuta lada. Amma idan mutum ya yi mummunan niyya, mummunan abu, sai ya samu ya aikata mummunan, zunubi ɗaya za a rubuta mai, ba fa 10 ba, ɗaya. Dan ba a san a samu a wuta. Shi sa idan mutum ya yi mummunan niyya, zai yi wani mugun abu, zai samu ya yi mugun abu, zunubin shi ɗaya ne. Amma idan ya yi kyaukyawar niyya, ya samu ya aiwatar da kyakkyawan aikin, lafiyar shi 10 ko kuma riɓi 10. An bai wannan? Amma idan ya yi mummunar niyya, sai ya ji tsoron Allah, sai ya bari, still za a rubuta mashi lada ba. Idan ya kyakkyawar niyya, sai uzuri ya hana shi aiwatarwa, za a rubuta mashi lada ba. Abin nufi a nan shi ne Allah ya sa mu ka bayyana kowanne aikin alkhairi, mutum ya san ladan shi da samu da bai kasan. Amma idan mutum ya yi kyakkyawar niyya bai samu ya yi wa mala'ika bai gani ba, shi raqibun atid bai gani ba, bai kuma ji ba, to ba zai rubuta wannan ba. Amma shi Allah zai rubuta muku ladan ranar kiyama. Allahu Allah, mun gode maka. Allah Tabaraka wa ta'ala ce yuhasibukum bihi. Allah zai muku hisabi akan kyakkyawar niyyar ko mummunan niyya, da kuma shin an aiwatar ko ba aiwatar. Liman yasha, Allah zai gafarta wa wanda ya so.
Saboda zai duba niyyar, shin me yasa mutum bai yi ba? Tsoron Allah ya. Allah tabaraka ta'ala zai ba shi lada ma a madadin ma ne. An fahimci wannan? Sai ce wa yu'adhibu man yasha, kuma Allah ya azabtar da wanda ya so. Menene yasa bai samu aiwatar da mummunan niyyar ba? Bai samu dama ba ne, to sai a rubuta masa zunubi. An fahimci wannan? Ya yi iya abin da zai yi, ya yi mugun abin nan ya kasa. Shi mala'ika ya gani, tunda ya ga ƙoƙarin, sai ya rubuta ya ga wannan. Kawai dai bai samu ya yi wani kana shi. Ya cewa wallahu ala kulli shay'in qadir, shi Allah mai iko ne akan dukkan komai, yana iya hana mai zafi, yana iya bar mai yana iya muguwar niyya, Allah ya ne shi mai zartar da aka kama shi ranar kiyama. Yana iya yin muguwar niyya, Allah ya hana. Yana abin da ya ga dama, Allah tabaraka ta'ala shi ke bari. Allah tabaraka ta'ala ne, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya ba mu ikon gyara niyoyin mu. Allah sai shi amana rasul.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala shi amana rasul bima unzila ilayhi, wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka ta'ala ya kira sa sunan ar-rasul wa annabi dan girmama. Sauran annabawa Allah za ka daina kiransu da ainihin sunan ya Ibrahim, wattakhadha Allah Ibrahim khalila, ya Yusuf a'rid an haka ne. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, haka ne mun girmama. An bai wannan ashe saka ya sunan wanda ya kamata a girmama shi ba laifi ba ne. In ba ta kiran sunan miji kai tsaye ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. In ba kwa kiran sunayen iyayenku ba laifi ba ne. Da ya ce kawai baba ko baba ko inna ko duk dai sunan kuma mai kun kira Amina ko Aisha, Aisha bai ce mahaifi. Amma ba ta jin haushi, babu komai. A shari'a musulunci babu zafi. In suna cewa ku bari, to ku bari. Amma ba su ce komai ba, shi ke haka kuka taso mun saba kiran sunan maman sunan da Aisha misali, sai ka ce Aisha, Aisha ba ko ba ta jin haushi, shi ke. Amma in tana cewa kai ku bari ko babu da kunya ne, to kar ku ƙara kiran sunan. An fahimci wannan? Wannan girmamawa. In iyayen ku ba sa son kuna kiran su sunan na yanka, to kar ku riƙa kiran su. An fahimci wannan? Idan mazajen ku ba sa son kuna kiran su da sunan, kar ku riƙa kiran su da sunan su. Eh, kana yin cewa baban wani, baban wani, wani shi kuma ya ba ki sai yana kiran maman wani, ba laifi ba ne ba. Amma idan ba ku damuwa ba, ko tsakiyar abokanan shi ne ce Musa, Musa, zai zo kuma baya damuwa, shi ke da baki laifi ba. Abu da cewa amma al'adar Hausawa Fulani za ga ba akwai ɗan nauyi ko kai sai a kira sunan miji kai tsaye. ‘Ya'yan mu ma na fari ba ma kiran sunan su kai tsaye. Wani har yanzu akwai wani raguwar al'adar na cikin mutane. Dan fari ba a kiran sunan sa. Kai, wata ma jikan ya fari jika ba ta iya kiran sunan sa. Akwai a cikin mu ko? Da yawa. To ba laifi ba ne, wannan al'ada ce. Shi musulunci baya kyamar al'ada. Musulunci yana kyamar muguwar al'ada. Muguwa tana mai da mutane baya ko kuma a cikin mutuncin mutane ko a ci zarafi. Amma in dai ba haka ba ne, musulunci bai damu ba. Amma dai ku ji shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka ta'ala ya hana mu kiran sunan Annabi Muhammad kai tsaye. Dan muka cewa Muhammad, kai Muhammad, Kar mu riƙa cewa. Shi sa nake ganin wauta da waɗansu za su ce suna yabon Annabi Muhammad, amma suna kiran sunan shi suna. La taj'alu du'a rasul, kar ku riƙa kiran sunan annabi kamar yadda kuke kiran. Sai ka ji suna cewa wai ya Muhammadu ka kula da ni, kuma suna nufin wani annabi. Kuma kai magana ce wai ai da yabon manzo Allah, kuma manzo Allah ya saba mu nasin Qur'ani, kuna kiran sunan shi sunan shi bayan Allah shi kar ku riƙa. Ku tuna fa ko matan shi na aure ba sa daga lokacin da aka aiko shi annabi, yanzu ba mijin su ba ne kawai, annabin su ne. Aisha da suna nan Muhammad ce Muhammad, sai dai su ce ya Rasulullah, ya Nabi. Dan Allah haka ya ce ladabi za su ce ya manzon Allah, za su ce ya Muhammadu ba ko ya mai gida da ne ba za ya fi ƙarfin Annabi Muhammadu shi sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah yake cewa amana rasul, wannan annabi ya yi imani ya ma unzila ilayhi min rabbi, saukar mishi daga Ubangiji sa. Menene Qur'ani? Annabi Muhammad ya yi da Alqur'ani, shi ne farko wanda ya yi da Alqur'ani kafin sauran al'ummarsa. Za ce wal mu'minuna, haka nan mu'minai sahabbai ke su ma sun yi imani da Alqur'ani, sun gaskata. Allahu wannan yabo ne ga sahabbai. An bai wannan jinjina wa sahabbai ne Allah tabaraka ta'ala yi. So duk wanda zai kushe sahabi, ballantana har ya zage shi, to yana cin karo da ayoyi da dama burjik a cikin ba a zagin sahabi jama'a. Mazala na cewa Allah Allah fi ashabi, ashe ne ku ina haɗa ku da Allah, ku ci tsoron Allah. La taj'al ashabi ghaddan, kar ku mai sahabbai na kamar target, wani abun hari. Ba ku da wanda za ku ci mutuncin sai sahabi, ba ku da wanda za ka zaga sai sahabi, ba ku da wanda za ka yi wa dariya, ka yi wa wulaƙanci sai sahabi. Allah ya hana wannan. An fahimci wannan ta hanyar sahabban nan ba muka san shari'a. Ta hanyar sahabbai domin cikin karatu wajen manzo Allah suka yaɗa ilimin a duniya, shi ne kuma muka zama musulmi. So duk wanda yake alfahari shi musulmi ne a yau, wallahi a ta hanyar sahabbai ne ya samu musulunci. To kuma ya zai dawo yana zagin su. In ka zage su kamar ka nuna mutanen banza kenan, to mutanen banza su za su zo maka da addini kuma da kake tunƙawo shi ba zai yi ba. To ko a hankalce ma za mu gane cewa sahabban nan ba su cancanci wulaƙanci da zagi daga baki, sun cancanci yawan addu'o'i. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Musa alkhairi. An fahimci wannan tunda Allah ya ce ya yarda da su, radiyallahu anhum wa radu anhu, to mu su wane ne da ba za mu yarda da su ba? Kullum amana billahi, kowanne su da manzo Allah da sahabbai sun yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafan da Allah ya saukar annabawa, wa rusuli, kai da manzannin ma duk sun yi imani da su. In yi imani da guda ɗaya daga cikin manzanni, kamar mutum ya karyata duk annabawa dukansu. An bai wannan idan misali musu muka ce ni bai yarda da Annabi Musa ko yarda ba, mutum ya ce ma bai yarda da Annabi Muhammad, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya kawo labarin Annabi Musa. Ka karyata bai yanzu kamar ka karyata manzo Allah. So karyata annabi ɗaya ya karyata duk sauran, duk sauran. Su ake mai imani da dukkansu, mu san sunayensu, mu san abubuwan da aka aiko musu. Shi sa ko su ma za a aiko musu manzo ne, amma za a ce in suka karyata shi sai a ce sun karyata manzanni. Haka ake cewa. Allah wa ta'ala tabaraka ta'ala ya ce kazzaba adu mursalin, mursalin, manzanni. Karyata manzo ɗaya na nuna mutum ya karyata duka. So ake mutum ya imani da duk annabawan da manzannin duka. An fahimci wannan? So samu ne sai ya san littattafan da aka saukar musu kowanne. Ya Wa Annabi Musa Attaura, Annabi Isa Injila, Annabi Dawud Zabura, haka nan. Kuma waɗanne ne al'ummomin da aka aiko musu? Wannan ilimi ne da ya kamata mu ƙara fahimta a cikin Islamiyya. Sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa la nufarriqu bayna ahadin, ba ma bambanta tsakanin manzanni, duk manzanni duka ɗaya ne. Allah ne in ya ga dama yake fifita wanda ya ga dama akan wanda. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. Allah shi ke fifita wasu akan wasu a ganin daman shi, kuma ya magana da wani daga cikin annabawa, wani kuma ya fifita shi sama da kowa, kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ganin daman Allah. Amma a ra'ayin kanmu, idan ban da waɗanda Allah ya fifita, kamar da yake cewa min wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam min ar-rusul, ba mu isa mu ce annabi wani ya fi annabi. Kar ma mu shiga wannan, ba hurumin mu ba. Kar ku riƙa fifita wani annabi akan wani in ba ku da dalilin Qur'ani ko nassin hadisi Allah sallallahu alaihi wasallam. An bai shi wannan. Wannan shine imanin mu'mini. Ba sa cewa wani akan wani ko wani ya fi wani, ba sa yi. Wa qalu sami'na wa ata'na. Kuma maganar mu'minai ita ce mun ji mun yi da'a. Yahudawa ba za su riƙa cewa sami'na wa asaina. Haka suna cewa mun ji amma ba za mu yi da'a. Shi mu'mini ba haka yake, mun ji mun yi da'a, mun yi biyayya. Daga yau duk sa'ad da aka ce miki Allah tabaraka ta'ala ya haramta kaza a Qur'ani, to ki bari, sai ki ce sami'na wa ata'na. Kada ki ce, eh to, eh zamanin biki kamar yadda Yahudu suke, sami'na wa asaina. Mun ji amma ba za mu ba. Mu'mini in dai mu'mini ne, ko ce aka amana rasulu bima unzila ilayhi wal mu'minun. In dai ko mu'mini ne, to sami'na wa ata'na za ku ci. Mun ji mun yi biyayya. Kada za ki zo Islamiyya ko tafsiri ki sa hijabi, amma za ki je kasuwa ko gidan suna ko kaza sai ki sa hijabi. A sami'na wa ata'na za ki ci. Duk inda za ki yi, ki rufe jikin ki ruf. An fahimci wannan? Ko me za a gaya muku? Wasu za su ce, ai muka je suna ƙara cewa wai masu hijabi suna sata. An fahimci wannan? Allah tabaraka ta'ala ne ya umarci sallallahu alaihi wasallam yake cewa matan da matan musulmi mu'minai in za su fita sa jilbab. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن. Amma idan kuka ce a ku ba za ku sa jilbab ko wallahi kaza za mu yi ko gani za mu yi ko kaza za ko ta waje. Kun ce sami'na wa asaina. Mun ji amma ba za mu bi ba. Amma shi mu'mini sami'na wa ata'na yake cewa mun ji mun yi da'a. Ghufranaka, Allah ka gafarta mana kurakuran mu, kullum ku riƙa neman gafarar Allah. Ko mutum bai laifi ba, ko da sassafe ne mutum ya tashi bai laifi komai ba, ya yi istighfar. Domin istighfar ibada. An fahimci wannan? Ibada yadda za ku gane haka shine annabawa ma suna yin istighfar. Kuma annabawa ba sa laifi. Ba shi na ku gane istighfar ne ibada. Bacin nan magana yana cewa istighfar na cinye zunubi kamar yadda wuta take cinye ciyawa. Kuma masu zunubi, an fahimci wannan, ciki fal zunubi, saboda haka muna buƙatar istighfar. Ba za na shi ga istighfar 70, wani lokaci shi 100 a yini. Nawa kuke? Wani kawai istighfar. Rabbana wa ilaykal masir, ya Ubangiji mu, kuma makoma tana gare ka. Mu gane cewa idan mutum ya mutu zai koma ga Allah. Kuma shi Allah shi ne isa, shi ke da wuta, Allah ya raba mu da tsare da wuta. Shi ke da aljanna, Allah tabaraka wa ta'ala ya tsunduma mu a cikin. Allah sai ce la yukallifu.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Amin. Allah tabaraka ta'ala ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ku sani fa Allah ba ya dora ma kowane mutum, kowane rai sai abin da ta yi. Duk abin da kika ga Allah ya ce ki yi, to ya san za ki iya yi. An fahimci wannan? In uzuri ko lalura kamar rashin lafiya ta hana ki wannan abin, to yanzu Allah ya wajibcin, yanzu ba wajibi ba ne a kan ki. An fahimci wannan? Misali, Allah tabaraka ta'ala ya wajabta mana salloli guda biyar. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lokutan su. Ba ma idan larura ta samu mutum mace, misali jini na al'ada ko biki, in ya zo mata, shi kenan an yafe mata sallah. Ashe duk abin da aka dora mana na san za mu iya yi, amma idan larura sai ɗauke tilas. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. An fahimci wannan? Haka nan in maza ne, ci da iyali, ci da gida, a je a nemo abin da za a ci, za a yi sutura, a yi magani, a sa a makaranta, a yi sauran larurori, yana kan maza ne. Amma kuma idan Allah tabaraka ta'ala ya taƙaita wa namiji samu, tabaraka ta'ala ya ce wa man qudira alayhi rizquhu la yukallifu Allahu nafsan illa ma. An fahimci wannan? Ashe ko da yake Allah yana wajabta wasu wajibai a kan, to amma idan akwai uzuri, to akan ɗauke nauyi zuwa wani lokaci. Sa'atin min sa'ati, lokacin da mutum zai samu wadata, sai ya ciyar ko ya aikata abin da aka dora mishi a lokacin da yake da iko. An fahimci wannan? Sai Allah ya cewa laha ma kasabat. Kowane rai zai samu ladan ayyukan alkhairin da ya yi. Duk abin da aka ce ki kika yi shi daidai, za a rubuta miki lada. Kuma ranar kiyama za ki farin ciki da ladan da za ki. Wa alaiha ma iktasabat. Kar ku manta idan mutum ya zo abu kuma za a rubuta mishi zunubi, kuma sai ya yi nadama wannan aikin ranar kiyama. Da nadama duniya da lahira. Allah yana cewa fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Wanda ya yi alkhairi komai kankantar ranar kiyama zai ga ladan shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya yi mugun aiki ranar kiyama zai ga zunubin shi. Wala yadhlimu rabbuka, Allah ba ya zalunta kowa. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha. Allah tabaraka ta'ala ya ce ranar kiyama, ya ku bayina, ayyukan ku ne fa na ƙididdige muku, ba wani abin da na ƙara. Abin da kika gani ranar kiyama ke kika je da kayan ki. To idan mutum yana son ya je lahira salin alin, ya gamu da Allah ba shi da matsala, to ya kyautata aikin shi tun a nan, ya riƙa yawan tuba kuma akan kurakuransa. Shi dole sai ya yi kuskure, ɗan adam dole sai ya yi laifi. Ba ce manyan bayan Allah ba sa kuskure ko ba sa laifi, annabawa ne ba sa. Amma komi imanin mutum, in dai ba annabi ba ne, to yana kuskure. Kuma wannan bai rage mishi daraja ba wajen Allah. In yi Allah ya gafarta mishi, Allah zai gafarta mishi, shi kenan kuma shi. Allah sai ce, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Ubangiji, kar ka kama mu da laifi idan muka yi kuskure ko muka yi mantuwa, muka yi mantuwa ko muka yi kuskure. Duk abin da mutum ya manta bai yi ba, to ba ya da laifi. An gane ko? Kamar da Allah tabaraka ta'ala yake cewa ne, idan mutum ya manta da wani abu, to a lokacin da ya tuna sai ya aikata abu, shi ne lokacin. Wa aqimis salata li dhikri.
Misali, sai kika yi barci, ba ki samu kin sallar subahi ba har sai da rana ta fito. To a yanzu sai ki maza ki tashi ki alwala ki sallar, yanzu ne lokacin da a wajen ki ke. An mai wannan ta taɓa faruwa haka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba lokaci za mu yi dogon bayani. To kawai sai alwala suka yi sallah a lokaci, wannan shi ne lokacin da a wajen saboda Allah lokaci ya so su barci ne ya ɗauke su. An fahimci wannan? So duk da mutum ya kuskure ko ya mantuwa, Allah ya yi. An fahimci wannan? Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce na yadda na karɓa, ba zan kama ku da kuskure ba, zan kama ku da mantuwa. A nan alkhata'u ana nufin kuskuren da mutum bai ganganta yin sa. A kawai a na adam, rauni irin na adam, sai mutum ya kuskure. Amma inda gangan ne ya yi, to Qur'ani ma akwai kalmar da yake kira mu. Allah subhanahu wa ta'ala ce nasiyatin khati'atin khati'a khati'a khati'a. To ashe akwai bambanci tsakanin kuskuren da mutum ya ganganta yi kuma wanda aka kuskure ne na ɗabi'a. Turawa suna cewa wai kuskure ne mutum ya kuskuren farko, amma ba kuskure ba ne ya maimaita wancan kuskure, ya sake maimaita wancan kuskure, ya zama ganganci. Da irin wannan sai ya zama ana iya kama mutum. An bai shi wanda it's not a mistake to repeat the mistake, haka suke cewa. Ba kuskure ba ne mutum ya maimaita wani abu. Ya taɓa yin kuskure ya yi abu, yin farko sai a ce kuskure ne, amma ya maimaita wannan kuskuren, yin wannan da gangan. To kuskuren da babu ganganci a cikin. A wani hadisin ma manzo ke cewa Allah ya yafe al'umma ta kuskuren ta da mantuwar ta wa mastukrihu alaihi, da duk abin da aka tilasta su suka yi. Sabon Allah ne aka tilasta ki sai da kika yi. To laifin yana kan wanda ya tilasta. An bai shi wannan. Ga wani misali, amma ba da daɗi misali. A ce misali ana azumi, shi da zai wasu kawo kwalbar giya ce dole sai wancan sai kin karya ko kashe. Kuma ba karya azumi ma da ruwan randa ba, ruwan giya. To laifin yana kan waɗanda suka tilasta. Wannan abu an taɓa yin shi a ƙasar da shi sa da bugun misali shi. Sojoji ne suna itikafi a masallaci wata shekara, sai aka yi juyin mulki a ƙasar nan tamu. Da aka yi juyin mulki, sojojin da suke nan zuwa yake masu juyin mulki arna ne, suka zo da kwalaben giya, sun san ana azumi ne da itikafi, suka ce ko dai sun karya da giya ko suka ci ko suka sha giya. Ka ci wulaƙanci, Allah ya yana mana wulaƙanci a ƙasar Allah. Sai dai kuma Allah yana mana maganin su. Allah tabaraka ta'ala ce rabbana wala tahmil alaina isran. Allah kada ka dora mana wani nauyi da ba za mu iya ɗaukar sa ba, kama hamalta ala alladhina min qablina, kamar yadda ka dora ma waɗanda suka gabace mu, wato banu Isra'il. An bai shi wannan misali lokacin da wani sai kashe wani, kamar yadda wasu mata suka ce saboda gado, suna son gado, sai suka kashe wancan, sun motsa ya mutu, bai mutu ba. Shi kenan da suka kashe shi, sai kuma Allah tabaraka ta'ala ya tona asirin su. Amma kafin san sun wahala, aka ce ku je ku yi sadaka da sani, suka ce wace kala, sai aka ba su wahala, aka ce iri kaza, suka ce bai zuka, aka ce wanda ya taka ƙara mana su. Allah kada ka dora mana nauyi ko wahalar da irin wacce da ka dora mu magabatan wanda wato yahudu. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Kuma Allah kada ka dora mana nauyi da ba za mu iya ɗauka da imanin da abin da ba za mu iya ɗauka, domin irin wannan yakan sa mutane su ridda ko su zama ba su. To Allah kada ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Wa'fu anna, Allah ka yafe mana. An ce wa'fu anna, Allah ka yafe mana, ma'ana ka goge zunuban mu ka kankare.
Shi sa na Aisha ta tambaye manzo Allah, ya Rasulullah, idan na dace da daren Lailatul Qadr, me zan dinga cewa? Me shi ne cewa? Rabbana ighfir lana. Sai ce, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ma'ana za a goge, so mala'iku za su manta ka taɓa yin laifin, ba kuma za a tambaye ka ba ranar kiyama, ba wanda ma zai sani sai Allah. Amma gafara, ga laifin nan amma ce an gafarta maka, ga laifin nan amma an gafarta. Shi kuwa afuwa shi ne an goge slate in allon gida ne, an wanke allon, to ba sauran rubutu. An fahimci wannan? To ku ji addu'a mu'mine ce ba. Waghfir lana, kuma warhamna, ka ji kanmu, ka ji tausayin mu ya Allah. Anta maulana, kai ne ubangijin mu ya Allah, kai ne ainihin majibincin al'amuran mu ya Allah. Fansurna alal qawmil kafirin, kuma ka taimake mu, ka ɗora akan mutanen da suke kafirai. Amin. Wannan sura kenan, suratul Baqara, shi ne mai ainihin ake cewa. Allah ya sa mu dace. Na'am, wata ce, assalamu alaikum. Rago na saya. Masha Allah. Zan yi layya. Sai aka ce ba zan yi ba sai na yi wa mijina. Aka yi da hannun da ake wa mijinki, yi masa wannan. Soyayya da kyau. Kuma mun yi darasi sati da wuce na Asabar kan ainihin danƙon soyayya tsakanin ma'aurata. An gane ko? So babu laifi kika sai mai, amma wannan ba wani sharadi ne na shari'a. Abin da ya kamata mu sani, ba wai sharadi ba ne wai sai kina da kuɗin za ki sayo mijinki za ki yi wa kanki. In kina da shi ka yi, sai ki sa shi a cikin lada. Gaba ɗayan gidan kowa ma zai shiga cikin lada. Har iyaye ki ma ba za ki sa cikin lada. An fahimci wannan? Shi ma yana da shi, ba ki da shi, in ya yanka, zai yanka wa kansa ne, har da ke shi, har da ƴaƴan ku, har da iyayen ki ma, da iyayen ki ma, duk zai iya sa wa ciki. Da ko ɗaya zai ishi mutum 100. Ai lada ake so, ba wai naman ba. An fahimci wannan? Wannan sai ta ce, namiji ne ya saki matarsa, bayan ya sake ta sai a cikin wata 2 ta yi jini uku, sai ya ce ya dawo da ita. Bayan ta ƙare jinin, in ta ƙare jini shi kenan ta rabu shi, ya zama daga cikin manema. Idan ainihin ba ta ƙare ba ya dawo da ita, shi kenan sai ta koma. An fahimci wannan? Domin bambancin ko talata, wasu suka ce jini, wasu suka ce tsakanin jini. Idan mutum ya bi tsakanin jini, ya kamata ta jini huɗu ne tsakanin jini, domin sun ne jini ɗaya ta ɗauke, sannan jini na biyu an samu tsakani ɗaya ke. Jini na uku shine tsakani biyu, jini na huɗu shine tsakani uku. Waɗanda kuma suke cewa a jinin ne shi kansa, in dai jini uku shi ke ta ƙare, matuƙar ta ƙare jini, wannan ta ƙare jini ba. Amma in har ta ƙare jini, to sai dai ya bi wancan mazhabar da take cewa tsakanin jini, ba na wajen zai iya mai ita, amma ba haka ba, ta shiga kasuwa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Malam, ya halatta mai azumi in ya je asibiti aka ɗauki jinin shi, azumin shi na nan ko ya karye? Babu komai, azumin sa na nan. Ko da aka yi jini leda guda, azumin mutum. Sai dai malamai suka ce makaruhi, an fi son ya bari sai an sha ruwa. Ɗiban jinin nan ya sa ya ainihin ci juwa-juwa, domin akwai abinci masu cikin jini. To idan mutum ya juwa-juwa, dole zai karya. Shi za ka ci a bari sai bayan an sha ruwa. Amma ɗiban jini za a yi gwaji kawai, ɗan wannan iskan wannan ba ya babu ko shiga a yi. Assalamu alaikum. Idan mutum ya zauna zaman tahiya, zai tayar da yatsarsa ne waje ɗaya ko zai na karkaɗa shi ne? Wanne ne ya inganta a cikin kaɗa shi zai riƙa? Zala yana kaɗa yatsa.
Kuma kada yatsan nan abu biyu ne: yana ishara, yana nuni da yatsansa alƙibla, sannan kuma yana kada yatsa. To kada yatsa kawai hadisi ya ambata. Shin hagu zuwa dama ko kuwa ƙasa zuwa sama? Wannan duk wanda mutum ya yi daidai ne, amma kar ya bari yatsan ya kauce daga alƙibla, kada ya riƙa yin haka yana a wannan ba kada yatsa ba, ya ko sama da ƙasa. Allah ya sa mu dace. Allah mai da malam gida lafiya. To amin. Addu'a shi ne kyau. Amin. Allah mai da kuma gida lafiya. Assalamu alaikum. Allah ya kara malam lafiya. Ko dai ina muka samu wannan muna ji a kasa. Shigo da wannan cikin masallacin nan. Malam, shi ya halatta mutum ya ba da jingina ya ce in ba ka dawo da kuɗin a lokaci kaza ba, to abin da aka ba da jingina ya zama nawa? Komin darajar kuwa, kamar filin miliyan 5, mutum ya ba da jingina a 500,000. Kuma aka shi haka na ba za ki sai tambaya inda ke da filin aka ba ki 500,000, dan ki dawo da 500 ɗin ba, za a iya ƙwace filin ki shiru. To kamar haka ne, wancan ma ba daidai ba. An fahimci wani kotu za a je, alƙali ya tabbatar da ɗaya aikin yana ga shaidu, ga takardu a rubuta, sai ya san hanyar zai kwato maki haƙƙinki. Misali, a ɗebi wasu kadarorin shi a siyar a kare su 500,000 sai a baki. Ko kuma in ba shi da komai sai wannan filin, ana iya sayar da filin a ba shi 500,000 ɗin, a ba shi canji. Musamman an ga cewa da gangar ya yi, amma tsakani da Allah da shi ba alƙali ya san hanyoyin da zai bi ya maganin wannan. Tambaya ta ƙarshe, malam, ya halatta mace ta sha maganin hana zuwan jinin al'ada saboda ta sami yin azumin 10 ƙarshe na Ramadan? To, na farko dai babu nassi da ya ce a yi ko kar a yi. So da fari akwai wasu malamai suke ganin babu laifi kenan tunda ba nassin da ya hana. Daga baya malamai sun dawo sun hana, saboda abin da yake biyo baya shi ne sai zama to na farko wasu matan jini yakan barke musu, zama uncontrollable, ba control, ko kuma ya canza musu al'adar su, period da tana kwana 3 ne sai ta kai wajen kwana 8, 10. An fahimci wannan? Akwai waɗannan wani lokaci ga su nan complications dai daban-daban, ko ya riƙa tsanani wani wannan gaba ɗaya ba za ta ga al'ada, sai kuma wani ya zo da yawa yana dai ɓata musulunci. A musulunci akwai bidiyon da mata suke bi na sanin ya za su yi lokacin al'adarsu. Ba ma wannan shaye-shayen magani ya rusa, yana rusa bidiyon musulunci, sai malamai su ce kai a bari. Ina sun Ibn Uthaymeen akwai wani littafin da ya yi magana kan hukunce-hukuncen jinin al'adar mata. Don kun karanta za ku ga cewa sun dawo daga tsakiyar ba da fatawa mata suna iya sha magani su yi aikin hajji ko su yi azumi ko su yi itikafi ko wani abu. To ba daidai ba ne a taƙaice. Malam, yaushe ne daren Lailatul Qadr yake farawa? A witiri na 10 ƙarshe. Akwai bidiyo da na gani na Ajin Asim Al-Hakim da yake cewa wai wuta Lailatul Qadr bai taƙaita a witirin 10 ƙarshe ba kawai. Ana iya samun shi a 22, 24, 26 da 28. Gaskiyar magana, da yake gajeren clip bai wuce saƙon 30 ba. Ni gaskiya ban ji daɗin wannan clip ɗin. Ya kamata da a bari a kawo cikakken bidiyo ɗin. Domin nassin hadisi manzon Allah da kai cewa ana iya samun daren Lailatul Qadr a wutiri, ya faɗi wutiri na 10 ƙarshe. To wani ya ce ba sai ya yi wutiri ba, ko yana buƙatar ya kawo wani dalili. Babban malami ne, ina yawan ganin shi yana amsa fatawoyi a Peace TV, TV Zakir Naik. So malami ne, ni da kaina ina bin fatawoyin shi, ina yarda da shi. Amma da kwanta mu.
Gaskiyar magana, mu tsaya a kan fatawar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce witri ne na goma ƙarshe, 21, 23, 25, 27, 29. Ya ce da Lailatul Qadr wannan magana. Amma ka ce ba ta taƙaita kawai a witri ba, even number days ma za a iya samu. Wannan magana tana buƙatar dalili. An fahimci wannan gaskiyar magana. So mun za ku nemi Lailatul Qadr, ku nemi Lailatul Qadr a witri na goma ƙarshe. Yau 22, daren 23 ke. To wannan yana ɗaya daga cikin daren. Akwai hadisi da yake magana kan daren 27. Wannan hadisi kuma yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, domin har ma Albani, Allah ya ji kansa, Muhammad Nasiruddin Albani, cewa daren 27. So amma dai ala ayi hali muka raya dukkanin dararen kan mai kasala, to za mu samu matsala. Yaushe yake farawa? Ba kwanakin ba, da zarar rana ta faɗi. Misali a ce yau 22, da zarar rana ta faɗi ba shiga daren 23. Duk abin da mutum ya yi na ibada ana sa ran ya dace da daren in Allah ya rubuta cewa 23 ne daren. In 27 ne, da zarar rana ta faɗi. So kar mutum ya yi wani abu da zai haramta mashi samun daren Lailatul Qadr, kamar ƙarya, gulma, zage-zage, faɗa, cin amana, laifuka wanda Allah zai fushi da mutum. Ana son yardar Allah ne a wannan daren. Shi sa Aisha take yawan cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa. Allah kai mai afuwa ne, kana son yin afuwa, Allah kai mun afuwa. Ya yafe mun, ka kankare mun zunubai na duka, kuma Allah sai ya yarda da ita. Amma in mutum yana faɗin abubuwa, ana dambe, ana faɗa, zuciya da iya mata, da bayan zubar da ladar, to me amfani azumin da muka yi ta yi? Babu. Wannan daren bayan rak Allah tabaraka ta'ala ce ya fi shekara 83 zuwa sama alkhairi. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Ya fi. So ashe idan misali idan za ka yi ayyuka ta yawa, akwai karatu Alƙur'ani, akwai sallah, akwai addu'o'i, akwai istighfari, zikirori da sauransu haka, akwai sadaka. Cikin daren da ina iya ɗaukar break in tura ma wata sadaka 10,000 ko 20,000. Za a rubuta miki lada kamar kin shekara 83 kullum kin sadaka 10,000. 83 sama ba. Idan kika ce astaghfirullah ɗaya kawai, za a rubuta miki ladar kamar wacce ta yi shekara 83 zuwa sama tana kullum tana cewa astaghfirullah. Fa'idar da nake da shi sa ba wasa ba a saki. Wannan juma'a da za mu yi sha ba a kan daren da ke zai mutu ba. Ba a sake jama'a. Tambaya take ce, malam, ya halatta idan mace za ta fita da fesa body spray? In za ta fita, gaskiyar magana mata shi ya riga ya yi ƙarfi a an sani cewa a matsayin mutum na ɗan adam za ka cewa yana tashi lokaci lokaci. Abin da shari'a take so shi ne ki riƙa yawan sawa a gida. To ran da za ki fita sai ga ya ɗan dusa shi, kuma dama ba kin sa don ki fita ba. Amma sai za ki fita ne za ki sa, ki fita ne, shi ne matsalar. An bai wannan ba a san mace in za ta fita ta sa wani abu da zai riƙa jan attractive maza a kanta, kamar turare, kamar irin muguwar kafa da ake sa tana tafiya tana kaɗa yana cikin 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 tana da waigo, ko ba ta yi don waigo ba, wannan bai halatta ba. An bai wannan so mu gyara. Na sani cewa ana son da ba a san ana wari, gaskiya ne, ba mu gyara mu bi da shari'a ta ce. Mace tana gida ta yi wanka ta sa turare, ko ba ta yi wanka ba za ta iya sa turare. A nemi wuraren da suke tashi a jikin ɗan adam sai a riƙa yawan sa masu turare. Ba za ka sallar ya karantar da mata in suka kare al'ada yadda za su. An bai wannan so abu ne wanda yake shari'a ta zo da shi kuma ta zo da shi. Ko ku tambayi malamai za su kara maka haske a ga yadda ya kamata ku yi. Amma lallai kam mu daina a ce sai za a fita.
Ko kuma turare yana da ƙamshi. An fahimci wannan, yana da ƙamshi. Mutum da zai ƙamshi kar a sa, a bari sai an dawo sai a sa, ko kuma an yi wanka haka nan ba tashi ba. Allah ya sa mu dace. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.